Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin wannan shirin mu namu na Da Wace Kazo. Shirin Da Wace Kazo shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma shiri ne wanda muke kawo muku masana waɗanda suke riƙe da madahun iko ko kuma masu ruwa da tsaki domin tattauna wannan maudu'i ko kuma matsala wadda ta jibanci al'ummar jihar Zamfara ko kuma al'ummar Najeriya kafatan. Kuma mukan ba da dama domin baje koli na hujjoji da kuma yin bayanai domin ilmantar da al'umma akan wani al'amari ko wata matsala da ta ɗaure ma mutane kai. A sati 3 ko 4 da suka gabata, sati 4 dai zuwa 5 da suka gabata, daga hirar da muka yi da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa zuwa ga raddin da Suraju Sani Santurakin Tsafe da kuma hirar da muka yi da Rabi'u Emir a wannan ɗakin dangane da dambalwa wadda ta dabaibaye sha'anin masarautar 'Yan Doton Daji da kuma alaƙar ta da masarautar Tsafe. Wato wannan dai batun yana ta janyo cece kuce, kuma wasu waɗanda suke da ilimi na wani ɓangare na tarihin ita 'Yan Doton Dajin ko Tsafen ko kuma masarautar Gusau wadda aka shigo da ita cikin wannan takaddamar suna ganin cewa abu ne mai wahala a ƙyale wani ɓangare na tarihi da wasu waɗannan bayan Allah suka bai wanda ana ganin aza shi ba bisa tsari ba. Hakan yasa wani bawan Allah, Alhaji Aliyu Rufa'i Gusau, ɗan masanin Wunaka, ya ga ya dace ya sake wa tattaki domin ya maida wasu bahasi akan bayanai da shi musamman Suraju Sani Santurakin Tsafe ya ba da akan wasu matsaloli waɗanda suka jibanci 'Yan Doton Dajin da kuma masarautar ta Gusau. Ba ma masarautar Gusau da 'Yan Doton Daji ba, har da wani ɓangare na tarihi na kawo garin Cahi. Allah ya taimake ka, Alhaji Aliyu Rufa'i Gusau, dan masanin Wunaka, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin a cikin wannan shirin namu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta
Aisha Usman Ahmad.
Kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin kacokam. A mai girma dan masanin Wunaka, ka saurari hirar da muka yi da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa da hujjojin da ya ba da na cewa shi yana da yaƙini babu dalilin da zai sa ya kasa ci gaba da neman a ƙirƙiro da masarautar 'Yan Doton Daji. A asali ma bisa zargi na rashin adalci da ya zargi tsohuwar gwamnatin Ahmad Sani Yarima ta yi wa al'ummar 'Yan Doto na raba su da mahaifarsu ta Gusau. Ka kuma saurari raddi da Suraju Sani Santurakin Tsafe mai da mashi, a hasali ma ya zargi ko kuma ya kalubalanci sanatan da jahiltar tarihin gidansu, cewa ba ma daidai ba ne ya zo yana yawan gama maganganu because bisa bayanin da ya ma nuna bai ko san asalin tarihin gidansu ba. Kaji raddin da Rabiu Emir ya mashi cewa tarihin da Suraju Sani Santurakin Tsafe kawo nan tarihi ne na duniyar da wanda mutane yanzu ba su da buƙata akan shi. Shi a hasali ma yana magana wannan tarihin bai unhwanar da al'ummar masarautar Gusau da komai because tarihi ne wanda ba su ko buƙatar jin shi. So kowa dai nashi ra'ayi yake badawa tunda abu ne na fahimta. Kai da ka zo yanzu ka saurari hirarrakin nan guda uku, ina matsayarka take kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tabbas na saurari bayanai da kuma hirace-hirace na waɗannan bayan Allah. Kuma na ji daɗi da mai gabatarwa Dr. Anas suka ce na zo ne in mai da bahasi ba in mai da raddi ba, domin akwai bambanci tsakanin raddi da bahasi. Na zo ne a matsayin wani abu da kuke ce ma mediator ko kuma moderator akan abubuwan da mai shiga tsakani.
Mai shiga tsakani.
Domin ni a tunanina musulunci ya kau da komai, sannan tsari na mulkin turawa da ya zo ya kau da komai. Ban yadda da Kabiru Marafa akan cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura ya yi zalunci ba, domin mi dama ta ce wadda constitution ya bashi ya amfani da ita ta zaman shi gwamna, ya ɗauke 'yan Doto daga masarautar Gusau ya kai masarautar Tsahe, yana da wannan dama. Kamar yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara mai ci yanzu, bardan ƙasa Hausa, Shatiman daular Usmaniya, yau in ya ga dama ya ɗauke ki 'yan Doto daga Tsafiyar dawo ta Gusau ko ya kai ta Ƙaura ko ya kai ta Mahara, constitution ya bashi wannan dama, wanda kuma constitution ɗin nan yana saman kowace doka. Ko ba ka ba?
Na.
Yana kuskure ka faɗa man.
To.
Na ji daɗin hirace-hiracen da suka yi. Kabiru Marafa ɗan uwana ne, shi ma Santuraki ɗan uwana ne, domin Bagushe ne da an ka haifa A shiyar a ina ne?
A Cahe.
Nan mi sunan?
Ƙofar Jange.
To, amma Amma
Bagushe. Bagushe wanda kaddara ta mai tsahe zama gare Dan uwana ne.
mai tsahe da zama.
Na ji daɗi ƙwarai da ce kuma sun nuna suna da shauƙi kuma jajirtacci ne. Ina taya masarautar Tsahe murna da samun irin Santurakin Tsafe. Ina kuma taya masarautar Gusau murna da samun irin Kabiru Marafa, mai girma da distinguished senator, domin duk wanda adda irin su a fagen yaƙin magana ba zai kunya ba. Amma abinda nake cewa shine anan, Santurakin Tsafe, lokacin da ni jana magana, na so in zo in mai da martani, amma a ƙarshe sai na ji ban ji abokin magana ba. Ban ji abokin magana ba, domin akwai abin da muke cewa a makaranta: in kunta naqilan fasiha wa in kunta mudda'iyan dalil. Idan ka ce wane ya ce, wane ya ce, menene ingancin abin da ya ce? Idan kuma ka ce ina gani, menene hujjarka? Ko a research methodology kana da dama ka waɗi abin da babu wanda taɓa kwaɗi, amma sai ka yi shinhiɗa. Chapter 2 ɗinka da za ka yi magana, me za ka yi magana a kai? Literature review. Literature review shi zai substantiating na abin da za ka faɗa da wanda baka ce malam wani ya ce ba. Komai girman malami, in bai kai professor ba, bai da ikon cewa an ce sai ya ce wa ya ce. Amma sadda kai professor, a makaranta muna cewa ya kai abin da ake cewa mujtahidi.
Shehin malami.
Shi ko mujtahidi, shehin malami, ko kure yayi, Allah ya ce lada zai bashi.
Kuma kure na ilimi ne ma.
Kure na ilimi, very good, thank you very much. Shi yasa da aka ce kai ne shugaban shirin, da ce to mun samu abokan magana, Dr. Anas. Mu wuce wannan. Ban ga abokin magana ba, domin mi? Kamata yi a ce idan za ka yi magana irin wannan ta ƙasar Hausa, kar ka yi ƙwanka sai da zakara. Duk wanda mai girma Santurakin Tsafe ya yi bai da zakara, shegen kwai ne. Abin da ya sa ce shegen kwai, har ya gama magana ta bai ce Allah ya ce ba. Ko ya ce? Hajja kina nan?
Da ita.
Bai ce Allah ɗan ganta, bai ce Allah ya ce ba. Har ya gama magana ta bai ce annabi ya ce ba. Har ya gama magana ta bai ce shi dan huɗu ya ce ba. Har ya ƙara magana ta ko a can inda yake agolanci Tsafe, don ba gushe ne, bai ce Dr. Salisu Sadi Tsafe ya ce ba, marubuci littafin Tsafe garin Yan Doto. Har ya ƙara magana ta bai ce shehin malami Professor Kabiru Suleiman ya ce ba, ko da a cikin wata paper, balle wani littafi. Ko anan muka tsaya, magana ta ƙare. Kai dokta ne, ni almajiri ne, amma maganganun da aka yi ba su bisa mizanin ilimi ko mai ƙara habbatin mai hardalin. Da an yi shawara da da ba a yaɗa su ba, don abin kunya ne ma ga irin wannan gida naku. Rugum ko ba shine fassarar menene ake cewa ba, thunder blowers, rugum kenan. Sannan kwasan Dr. Anas Sani Tsafe a fagagen taron ƙara wa juna ilimi ya san ba kan wallasa bane akan kafa hujja. Amma yau gidan rediyon ku ne, gidan talabijin ɗinku ne shike watsa magana ba hujja, tatsuniya. Ya haƙuri don Allah, zan zo.
To.
Mai girma ɗan uwana Agola a Tsafe, haifaffen garin Gusau, Santurakin Tsafe, ya ce sanata ya koma makaranta. Magana ce mai kyau.
Tarihi na asalin gidansu.
Ya cewa ya koma makaranta. Ai in ka je makaranta, abin da za ka koyo shi na da yawa. Hajiya ko? Ya ba da shawara mai kyau, na ji daɗi, domin koma makaranta ba a ƙara karatu, don ana karatu ne abin da muke cewa a zaure minal mahadi ilal lahadi, da sadda an ka haife ka hakka mutu. Don Profesa Kabiru Suleiman Tsahi, Allah ya ƙara mashi lafiya, bai ƙara karatu ba har yanzu.
Har yanzu karatu.
Kuma mun ga farfesoshi a jami'a. Farfesan ka wanda ya rene ka tun kana aji ɗaya a jami'a, za a waya gari ce maka malam wane ya aka yi, in ya san kan shi. Na ji daɗi. To amma shi mai girma Santurakin Tsafe, ni abin da zan ce mashi, ya je makaranta ba ya koma ba, don shi ga alama bai je ba.
A ya je ya karatu.
Alama na ce ya yi karatu, amma ga alama bai je ba. Abin da ya sa ce bai je ba, kila ma in ya je makarantar boko ya tafi kawai. Makarantar boko ma kila sashen tarihi ɗayan leƙa, ko shi leƙawa bai zanna ba. Don abin da ya kama tatsuniya ce. Abin da ya sa na ce bai je makaranta ba, in ma ya je ta boko ya je, domin kaji in baka mance bana cewa asimtu ridan, haka ya ce. Wai dalilin shi na zuwa mai da raddi, saboda malamai sun ce asimtu ridan, duk wanda ya yi al'a'in baki wa hi wa wuzal ba sun min ara lallam haƙuri alif da wasali sama shine a yanzu bai ce maka asimtu ridan ba, don ba haka yake ba. Grammatically is wrong, grammatically is wrong as far as ana magana Arabic language. Abin da yake asumtu ridan, asumtu ridan. Abin da a matsayina ga abin da waɗannan 'yan uwa na wasu ka ce da agolan Gusau a Tsafe, Sorry, Santurakin Tsafe, Santurakin Tsafe.
Turakin Tsafe.
Akwai kurakure, kowannen su ya abin da ya yi, ya faɗi abin da bai dace ba. Amma idan muka dawo akan abin da shi Santurakin Tsafe ce, na farko tambayar da zan yi, abin da a matsayina shine ya ce Tsafe daula ce.
Ƙwarai ku.
Ni ko a tunanina ba daula ba ce, domin kila bai san bambancin kingdom da empire ba.
To, bambanta mana ma.
Na san ana cewa Garewa kingdom, amma ku ne malaman turanci, da kingdom da empire ɗaya ne?
Ba ɗaya bane.
Digirin su ɗaya ne? To in tambaye ka, Tsafe kingdom ce ko empire? To menene fassarar daula? Empire shine daula, kingdom kuma masarauta. Ina ganin kila daidai nake.
You are right.
Dole ina ko da ka tada ni. Bai san bambancin su ba. Ƙasar Tsafe ko kuma Garewa kaf ɗinta ba daula ba ce. Domin me ake cewa daula? Abin da ake cewa daula a bakin masana malamai da malaman malamanmu a jami'o'i wayanda har yanzu suna rayu, Allah shi ƙara musu lafiya.
Kamar yanzu kan dibi ga daular Usmaniya ta Sokoto.
Za mu zo a kai, thank you very much. Abinda addaula ita ce tarayyar masarautu waɗanda ke da babban sarki guda da bai an san umarni ga kowa sai ga Allah, ko kuma ga tsafinsu, amma ba ga wani sarki ba. Mai girma Santurakin Tsafe ya gaya mana cewa daga Katsina an ka turo wanda ya kafa Kwatarkwashi, sannan ya zo wai ya kafa 'Yan Doto, sannan ya kafa Tsafe. Sannan mu mun karanta a littattafai cewa gaba ɗaya wannan yanki inda aka fito yana ƙarƙashin Katsina ne. Daidai nake? Madawakin Katsina shi ke kula da wannan yanki kaf, shi ke ba su umarni. Ashe daula na ansa umarni duk ƙasar Garewa. Shehin malami Professor wane ne marubucin littafin Five Centuries of Historical Writing in Hausa Land and Borno, yana na a ɗan Fodiyo, Hamza Mai Shanu.
Professor.
Professor Hamza Mai Shanu, Professor Mai Shanu ya rubuta kuntun kuma littafi mai suna Five Centuries of Historical Writing in Hausa Land and Borno. Abin da yake gaya mana cewa shine makaɗan fada, na san ka san abin da ake cewa makaɗan fada, su ne malaman farko a fagen tarihi. Idan an ce malami, mai ake nufi, hajiya? Wanda gare shi za a ɗauka ilimi. To mu koma mu gani, ka koma ga rubuce-rubucen shehin malami Farfesa Sa'idu Muhammad Gusau, cikamakin tsarin masana adabin Hausa a ɓangaren waƙar baka duk duniya ko a ƙasar Turawa. Menene daula? Abin da zai tabbatar maka da haka, wata rana ka koma ga littafin Shaul Smith, Shaul Smith wanda ake ce mai wandon ƙarfe, rasdan ne a lardin Sokoto zamanin Turawa, ya rubuta littafi mai suna mi But Always as Prince, wanda Abubakar ya fassara da suna Auren Zobe a Abotan Najeriya da Ingila. Ya ba mu labari wata rana an kai hawan daba a Kaduna, sai aka ce oke, za a yi abin da ake ce majahi, sarkin musulmi shiga gaba, sarkin Kabi biyo shi. Sarkin Kabi na da wani hatsabibin makaɗi ana ce mashi Buda Ɗan Tanoma. Buda Ɗan Tanoma, ka koma ga rubuce-rubucen Professor Sa'id Muhammad Gusau na adabi, makaɗa da mawaƙa Hausa, za ka ga kowa ya Buɗe Ɗan Tanoma. Da Buɗe Ɗan Tanoma ya ga sarkin musulmi gaba, sarkin Kabi na biye, sai ya tsallako ya kaɗa turo ce kai a ta gida a faɗa matsahara gaba ta koma baya, daga yau sarkin mu bashi koma bin wani sarki in ba Allah ne ba. Me ma'ana?
Ina nufin kenan sarkin Kebbi bai koma.
Sarkin Kabi a daga yau ba mu koma bin wani sarki in ba Allah ne ba. Yana ga ma sarkin Kabi mai tawaye tun da kai yadda sarkin musulmi shi gaba Kabi, which means za ka anshi umarni ga sarkin musulmi. Ka sani, na sani, hajiya ta sani, Kabi daula ce. Koma ga tarihin Kanta Kotal wanda ya baro birnin Yandoto ya yi tawaye ga daular Songa ya kafa daular Kaba a Kabi. Shi yasa ake da wasan taubasantaka tsakanin Kabawa da Sakkwatawa Hillani. Turawa suka ce ya za a yi wannan dambe, kai ku tsaya a yi tafiyan mata. Me tafiyan mata, hajiya? Tafiyan maza ita ake sa yaro gaba, sorry, babba gaba, yaro na ba, ko ba haka ba? Kila ka tashi da tsohi, na sani ba kila ba ka tashi da su. In za a tafiya za ka iska mi manya ake sawa gaba. Tafiyan mata fa, hajiya, za ku tafiya yara ake sawa gaba. Turawa suka ce kai ku tsaya, su waziri suka ba da shawara, a'a ba haka za a yi ba, a yi tafiyar mata ka a yi tafiyar maza, sarkin musulmi dawo baya kai ababba. An ka wuce. Daula kenan, daular Kabi da daular Sokoto aka yi ragas akan waye gaba. Daula ba ta ansa umarni ga kowa Amma Tsafe da duk yankin Garewa suna ansa umarni ga Katsina. Katsina gaba ɗayanta tana ansa umarni a ina? Ga Maiduguri. Because shekara 400 kafin bayyana Shehu Dan Fodiyo akwai musulunci a ƙasar Hausa. Mahadi Adamu Ingaski, Allah shi gafarta musu, shehunan malamai. Professor Murilas yana raye, I thought. Dr. Garba na Dama.
Late.
Late. Dr. Yusuf Bala Usman. Late.
Late.
Shehin malami Professor Kabiru Suleiman Tsafe. Duk sun san da wannan. 400 years kafin bayyana Shehu Dan Fodiyo akwai musulunci a ƙasar Hausa. A daidai wannan lokaci ƙasar Hausa kaf yanki biyu take. In ka yanga ta tsakiya, cycle na abin nan menene, 360 degree cycle, idan ka yanka shi biyu me zai baka? 180 degree. Na gabas gaba ɗaya na ƙarƙashin Borno, yankin yamma shi na ƙarƙashin mi da Lasongai. Saboda haka duk abin da ai yankin Garewa, kowaye, kowane sarki ne, musamman a Katsina Laka, za mu zo kan magana Katsina Laka. Me Katsina Laka? Su waye Katsina Laka? Za mu zo akan Hausawa, ina asalin Hausawan suke? Tsafe, 'Yan Doto, Kwatarkwashi, me asalinsu? Su waye suka kafa? Tarihin tsahi a ƙasar Hausa ina ya samu asali? Fararen aljannu da baƙaƙen aljannu, me tarihinsu? Za mu zo in lokaci ya bari. A shekarun Tsafe ba daula ba ce. Kila ka yarda da ni.
Ina sauran ka.
Ka yarda da ni. Mu koma hawaye ga malamanmu na Hausa, mawaƙan baka, wayanda Profesa Mai Sani tabbatar mana su ne malaman farko a tarihi a ƙasar Hausa. Sai aka zo wata zamanin sarkin musulmi Abubakar na uku, shi kenan sai ɗan dawo.
Tana Aliyu.
Sani ɗan dawo, uban Sani.
Na'am.
Uban Sani wanda ya mutu rajin Silame.
Na'am.
Sai ce mai yawuri bangon duniya, Abdullahi sadaukin maza, Allah ya yi ma ɗaukaka da kowa ba shi da ita Hausa duk, mai yawuri bangon duniya. Sarkin musulmi na raye, Abubakar na uku. Allah ya yi ma ɗaukakar da kowa ba shi da ita Hausa duk. Me wannan ke nufi? Sarkin Yawuri ya fi sarkin musulmi kenan? Sarkin Yawuri zai ba sarkin musulmi umarni ko sarkin musulmi zai ba sarkin Yawuri umarni? Daular Sokoto, daular Kabi. An ka sanar da sarkin taushin sarkin musulmi, Margayi Salihu Jan Kiɗi, goge mai kashe kaifin molo, manyan makaɗan dattako. Ka ji abin da makaɗin ka ba ya ce ba sarkin musulmi Garba na uku, wai yanzu akwai wani bangon duniya, akwai wani wanda duk Hausa ba mai ɗaukaka tai. Da tashi mai da raddimi ya ce, bajinin gidan Bello Bubakar, kabuwai maza sai mazan jiya, in don na yau baya duk suke, wargin da aka yi makaran daji a kama shi a wargi da shiya, zaki don bai ɗaukar wargi, arna ku tuna tun asalatan ba ku da girma, gidan Bello su adda duniya, har lahira ta su ta duka. Danganan gabas hadda na yamma, kudu da arewa, kowa naka, komi kacce shi a daidai, underline it. Kada wani sarki ya wata ƙarya, Ɗan Fodiyo shi ya gyara wuri, ba mu san wani arnan banza ba, bajinin gidan Bello Bubakar. Me ka fahimta? Komi kacce shi a daidai. Ana jayayya ba da umarni ne. Ko yanzu abin da muke cewa a ofis menene? Directives. Wanda ke baka umarni shi a gaba gare ka. Saboda haka ina faɗa ma ɗan uwana zakakuri mai girma, with due respect in ji lauyoyi, Santurakin Tsafe, Tsafe ba daula bace, ko kuma mu ma shawo ta gaba ɗaya, Garewa ba daula bace da yake tinƙaho da ita. Wani dai ɗan yanki ne a cikin ƙasar Hausa, Katsina Laka da sauran garuruwan da suke jayayya da Kabiru Marafa, wannan bai sha man kai ba. Ina son in yi ƙwari da zakara. Tsafe ba daula bace.
Kamin Na'am.
Kafin ku yi tambaya, bari yadda magana ta. Santuraki ya ce a cikin dalilai na tabbatar da cewa Garewa daula ce, ya ce ba a wakilci a daula ko a masarauta? Kaddara tun da
Cewa masarauta ake tura wakilci.
Ba a daula.
Ya ba da misalai.
Ba a daula ko?
Sarkin Katsina mai akwai
Ba a daula, ba a daula, ba a daula ya ce ko masarauta. To yanzu Yanzu kila ni da kai da Hajiya Rasul masu kila mun gamsu da cewa Garewa ko Tsafe ba daula ba ce, amma masarauta ce.
A sai dai masarauta.
Don ko ku a fagen tarihi cewa kuke kingdom ba empire ba. Ban taba gani a rubuce-rubucen ku inda an ka ce Empire ba, sai da kingdom, kingdom kuma masarauta kenan.
Babu Tsafe.
Wakilcin da an ka turo sarkin Katsina mai akwai a 1930 a Gusau yayi, Yana cikin hujjojin da mai girma Santurakin Tsafe ya kafa akan cewa babu ma wai masarautar Gusau. Ina ji haka ta ka rubuta kace to ga ta akwai ta. Ko ba haka ba? Mu ba mu cewa babu masarautar Tsafe don Musa akwai ta. Amma wakilci na sa masarauta ta zan ba masarauta ba. Mai girma Santurakin Tsafe kila bai da labarin Mu'azu Lamido dan sarkin musulmi Hassan dan Mu'azu. Bai zanna Mafara ba?
Ya zauna.
Me yayi?
Sarauta.
Mafara ba masarauta ba ce?
Ƙwarai.
Compare. Ba masarauta ce ba. Ba haka abin yake ba. Abin da zan rufe a wannan gaba shine lokaci ba zai ba mu ba. Idan ma ba mu kare ba za mu sake zama gobe da jibi da kata. Abin da ya kamata a ce dukansu sun fahimta shine tarihin ƙasar Hausa gaba ɗayan shi, abin da muka ji ga bakin manya-manyan malamai. Idan ana maganar tarihi, ka sani ka hini sani, muna da sources guda uku. Sources na mi?
Rubutu.
Kafin ka zo ga rubutu, su a suka rubutun na Larabawa, don kafin Larabawa babu rubutu. Sannan kana da na ɗan gida, sannan kana da na Turawa. Ka koma rubuce-rubucen su wannan Musa Baf da Mr. Palmer da ma wannan Leo Africanus, kowa ne ake ce mashi, marubuta ne suka gabata. Duka zaka iske akwai sources. Idan za ka yi magana a ƙasa Hausa tarihi ta, wajibi ne sai ka kalli waɗansu abubuwa. Ƙasa Hausa kafin jihadi, free jihad, ƙasa Hausa lokacin jihadi, ƙasa Hausa bayan jihadi. In a wata Hausa kuma sai ka ce ƙasa Hausa kafin zuwan Turawa, pre-colonial era, sannan colonial era, sannan post-colonial era, ko kuma ka ce neo-colonial era. Allah sa na haɗi daidai.
Daidai yake.
Almajiri nake, ba haka ban saba da wannan kalmomi ba. Abin da ya kamata lura, tarihin ƙasa Hausa tarihi ne na tsakanin musulunci da ƙarnanci,
Ƙwarai.
musulmi da arne. Shehu Dan Fodiyo, Allah shi ƙara mashi yadda, ya rubuta littafin Nuru Albabi. A cikin shi ya kasa mutanen ƙasar Hausa kashi uku, saboda ƙalubalantar da ake aya shehi ya za ka zo ka yi jihadi akan musulmi. Wannan matsala ta shiga tsakanin Shehu Usmanu da Abdullahi da Bello da mutanen Borno. Ka duba Infaqul Maisuri wanda Mr. Hiskett ya fassara da Turanci, wasiƙuna nan. Shehu Usmanu ya ce ƙasa Hausan nan mutanen ta kashi uku suke: akwai musulmi tsintsa, lahiyayyin musulmi, akwai kuma arna tsintsa, tantagare arna, akwai kuma mi, akwai kuma mixed. Ya ce to wanda an musulmi tsintsa ba mu da matsala da shi don bai shirka. Wanda arne tsintsa nan muke da babban matsala da shi, da wanda ya haɗa musulunci da arnanci. Har gobe mutanen Tsahe na alfahari da zaman su arna.
To.
Ka yadda?
A sai dai ka ba da hujja don masu kallo yanzu.
Suna alfahari da wannan, domin ni sani na, gwargwadon sani na a tarihi, har lokacin mai girma ɗan Doton Tsafi Aliyu Gadanga, Allah shi gafarta mashi, musulunci bai samu gindin zama a ƙasar Tsafi ba. Wanga mahaifin mai girma ɗan Doton Tsafi Habibu Marigayi, Allah shi gafarta musu.
Marigayi. Amin.
Bai samu gindin zama ba. Hujja ta guda ce, tarihi na labari yana zama hujja ko bai zama hujja, kowa hujja ne ga shi mai girma Santuraki, domin ya kawo mana hujja da tatsuniya. Wata rana an da Tsafi Ali Gadanga, Allah gafarta mashi, cikin sarkin musulmi Abubakar na uku, sarkin musulmi ya ce, ah, ɗan Doto manya, an ce matanka 10 shawa, ni a hujjarka? Ya ce Allah ya taimake ka, huɗu na armi ne, huɗu kuma mun ci albarkar kakanka Shehu Usmanu. Ya ce to a wuce wurin. Har wannan lokaci. Saboda haka idan za ka magana a ƙasar Hausa, dole ka kalli waɗannan abubuwa: tarihin musulunci da tarihin arnanci. Yaushe musulunci ya zo wuri kaza, yaushe an ka kafa wuri kaza, me ya kawo wuri kaza ya fita wuri kaza ya koma wuri kaza. Domin misali, ɗauki daular Borno, ka santa, sorry, daular Gobir.
Gobir.
Ka santa, na santa, Gobir ko faɗa, wadda ita ce asalin rikicin da aka samu tsakanin masu jihadi da su ɓangaren. Yau Gobir ƙarƙashin wa take? Ɗauki littafin Professor Ismail Tsiga mai suna Bawa Jangwarzo, wanda rubuta 1972, za a ko su a Gobirawa daga na suka fito. Har yau girman ka ka taɓa ganin Bagobiri na bara? Duk inda harka ta haɗa ka da Bagobiri, sai dai in sama ƙasa za ta haɗu. A wani ƙauli ma na tarihi, abin da ake cewa Gobira Larabawa ne, mun yadda mu, don duk wanda kadda buga ƙasa Hausa suna da asali. Shi yasa su malaman mu irin su abin nan, bin nan in gaske ɗin nan da nake cewa su yawa Mada Adamu kan Gobir mai girma rauta. Yau Gobir ƙarƙashin wa take? Sokoto.
Ƙarƙashin daular Usmaniya.
Daular Usmaniya. To irin wannan abu shi ya faru ga Yandoto.
Ta koma ƙarshen daular Usmaniya, ƙarshen wasu. Za mu zo akan wannan gaba. Saboda haka a ruhe a rinka duba reference na marubuta kafin a yi magana akan abin da ya shafi tarihi.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ki kema.
A gurguje, meye bambancin daula da masarauta, saboda masu kallon mu su fahimci inda muka.
Kamar yadda na ce a farko, bambancin daula da masarauta shine kamar wato bambanci ne na digiri, kamar ki ce sarki ne Da uban ƙasa da hakimi.
da uban ƙasa.
Ai duk tsarin duniya haka yake tafiya. Daula ita ce baki ɗai, don zaka ce Taki Empire, zaka ce Y Empire.
Ottoman Empire.
Above empire, I didn't know, mai girma dokta, akwai wani nomenclature above empire?
Babu.
Babu.
Ga tsari dai na
To in kiyo ƙasa sai ki ce kingdom, ki ce waye, ki ce waye, haka. Bambancin digiri ne. Kuma duk abin da kike gani, babu abin da ilimi ya bari. Ga dokta ne, mu almajirai ne, ba abin da ilimi ya bari. Bambancin su digiri ne. Daula ita ce babba, masarauta tana bi mata. Daula ita ce empire, masarauta kuma ita ce kingdom. Da Bature ne ya zo ya iske abin da masu jihadi suka yi, suna amfani da amiru, amirul mu'minina, amir ne ya mayar emir, aka yi emir, amma kalmar amir ce. Wannan shine bambancin da ke tsakani.
To yanzu mun ji wannan. Yanzu ina so in sani ya tarihin zuwan musulunci a Tsahe.
To idan muka bi ta bakin shehin malami na jiya, mai girma Santurakin Tsahe, ya ce musulunci shi ya kawo Tsahe, ga abin da nake fahimta kila.
Kwarai ku, saboda ai hujjar da Hujjar da ya ba da cewa ita garin shi garin Tsahe bai kahu ba sai bayan shi Umaru Mayaƙi da Kawo 'yan doton daji sun mulke ta.
Madalla, eh. Madalla. Ya zo. Madalla, sannan ya kawo. Shi Umaru Mayaƙi musulmi ne.
Ɗaya daga cikin Ya yi mubin daular daga 'yan doto zuwa Tsahe.
Ba mu musun wannan.
Magana dai ce ta musulunci.
Ba mu musun wannan, amma wata babbar hujja da ya kafa shine na sunan Tsahe, cewa farkon shi Ɗahe, wai wani malami ne daga 'yan doto, idan yana karatu za shi Zaria, ko da zai kawo wa Tsahe ya kawo Ɗahe.
Suratul Ɗahe.
To amma ni na so ya ce mana ga malam wane ya ji a littafi kaza, don ni abin da na karanta a littafin babban malami Dr. Salisu Sadi Tsafe, littafi mai suna Tsafe garin 'yan doto, wanda shi Dr. Sadi ya huɗu a littafi ne, kafin wannan littafi babu littafi rubutacce akan tarihin Tsahe, kuma na don ban gane ba. Abin da ya ce, ya kawo wannan ruwaya, ya ce amma wai malamin nan sun shi Muhammad Amin, amma daga Bakura shike, daga Bakura shike, shine ya abin nan ya abin nan ya zo da musulunci Tsahe. Wannan ruwaya ta duce. Sannan ya kawo wata ruwaya da take cewa a'a, musulunci ya zo Tsafe a lokacin da masu jihadi sun kaci 'yan doto a 1806. Ya ce a lokacin ne haɗin 'yan doto waɗanda suke musulmi ne sun ka gangaro sun ka kafa garin Tsafe, suka ce sun tsafe wuri guda, sun ka kafa Tsafe, to suna zo da musulunci. Ya kawo wata ruwaya ya ce a'a, 'yan doto bawa a 1818 wanda ba na ga ɗan Bature ya kora daga Tsafe, daga 'yan doto, sorry, wanda ya yi tawaye ga daular Usmaniya, shi ya zo da musulunci a garin Tsafe. Iyakar sanin mu, abin da archaeologist masu gina ƙasa nan baya baya 1993-94, according to shi Dr. Salisu Sadi Tsafe, ya gaya muna nan wajen duwatsun Kurku da Kwaran Dagazau, Dagazau ne kowa ne, an gino gumaka 'yan ƙanana da danshi, in sun sha iska sai su bushe. Har yau ya gaya mana cewa a nan akwai wani dutse da ake da gumaka guda biyu, ana ce masu ango da amarya. Gumakan nan da an ka gino a can wani gari da ba zan iya tuna ba, ya ce an gino wani katon gunki, sannan an gina waɗansu kaburbura na asalin mutanen Tsafe na farko, an iske gumaka 'yan ƙanana a ciki. Archaeologist ta bakin Dr. Salisu Sadi Tsafe, mutumin Tsafe ne.
Ƙwarai ku gane.
Saboda haka Salisu Sadi Tsafe abin da tafi akan cewa shine tabbas arna na kafa Tsafe, ba musulunci ya kafa Tsafe ba. Amma abin da ake ji, ka koma ga littafin Malam Karibun Lahi dan Malam Nasir Kabara, littafi mai suna A Risalatul Jaliya fi Makanati Najeriya al-Ilmiya qabla Kiyan Dawlatu Sokoto al-Asimatul Ilmiya. Ya yi kwatin littafin baban shi mai suna Al-Ainani na Bahatani, ka iske cewa ina ne Bahaushe yake. Dole kana iya lacca ta awa 100, kana rubuta shahi 1000 akan wane ne Bahaushe. Ni a gare ni ba Bahaushe, ina da hujjoji masu yawan gaske.
Me hujjarka?
To mu je can.
Eh, ina so don
Duk wanda kan da buga a ƙasa Hausa, ka karanta littafin Zama Hausawa na Dr. Habibu Alhassan da wasu, Zama Hausawa, zai gaya maka cewa kan malamai ya haɗu kan cewa babu bahaushen jini, babu haushen jini. Domin duk wanda ka buga ƙasa Hausa zai gaya maka asali ne. Mun gaya maka yanzu gobe za a ce maka daga Masar, ka ba za ce maka daga Makka suke, saboda asalinsu daga Ka'aba sunan ya fito.
Ce wannan
Hillani tarihi ya tabbata daga Bagada suke. Suka ce duk wanda kadda buga a ƙasa Hausa yana da asali. Kuma yes, back farfajiyar ƙasa Hausa hanya ce kawai ta wucewa, Trans-Sahara Trade yana nan rubuce. Malamai, ka karanta littafin wannan mai suna Almaddul Islami fi Afirikiya. To sai ya zan malamai ba su yi ittifaki akai, hasali ma mafi rinjayen malamai har su shi in gaski sun tafi akan haka. Sai ma aka zo Profesa wannan a Jami'a Khartoum, Profesa Muhammad Al-Amin Abu Manga, ya yi rubutu akan asalin harshen Hausa. Duk inda ake nazarin harshen Hausa a duniya babu inda bai je ba. Ya je Sokoto, ya zo Zaria, ya zo Kano. Ƙarshe abinda bincike ne bashi, Hausa ba harshe ba ce mai zaman kanta. Hausa ba harshe ne mai zaman kai ne ba, lahajatin min lahajatul arabiyya. Wani colloquial ne na Larabci ya zama corrupted, an ka samu Hausa. Sai an ka baka da ni ba haushen al'ada. Domin ilimin harshe kashi nawa ne? Kana da al'ada, kana da harshe, kana da gabin nan, kana da menene na biyu culture ake cewa, da literature da waye. Sai abin nan sai aka baka da bahaushen al'ada ka wannan dan zaka dan kame kame ka koma ga rubucen su abin nan su Farfesa Ali Muhammad Bunza da waye da waye, ka samu dan wani abin kama. Misali an ce ko shi akwai illa ciki, domin zane da Bahausa ke ɗaurawa shekara 500 asalin shi daga Indiya. Duk abin da kadda buga ƙasa Hausa a harshe, a al'ada, a jini yana da asali. Mu koma asalin waɗannan mutane da malamai suka faɗa wanda su ne Hausawa. Sai kana Hausa maka Hausawa ne, mun buga da su, kana ba Hausawa bane, ba Hausawa bane. Domin ka sani akwai unguwar Hausawa a Kano, akwai ta a Sokoto, akwai ta a Zamfara. Me wannan yake nunawa?
A nuna Kano ba Hausa.
Kano ba Kutumbawa ne asalin su. In ka je cikin ƙwaryar Kano tsakiya, ko ka je Jigawa, ko ka je Haɗeja, ka je gidan masarauta, za ka ga Kanawan asali. Sai shi yi magana da Hausa jimla bai baka ji abin da ya faɗi ba. To waɗannan Hausawa da ake ta magana, su Malam Aminu Kano sun yi magana, su Mustanibin, su Sarkin Ningi sun yi magana, an yi rubuce-rubuce akan wa asalin Bahaushe. Malamai suka ce asalin Hausawa inda ake samun su a ƙasar Hausa, Hausawan kuma Maguzawa wuri uku ne, da Kwatarkwashi da Ɗan da Tsafe. Kuma asalinsu inda sun ka hito daga kogin, daga bakin ruwan Sawaki a ƙasar Sudan. Na je Sawaki a ƙasar Sudan, daga nan na hau jirgi na ruwa na je na hau Bahar Maliya, na je na yi aikin hajji 1992. Sawaki nan aka ce waɗannan mutane sun tsiru, kuma asalinsu su da suka zama Mandingos. Mandingos ɗin nan kuma buzaye ne. Cikinsu sun haka su wasu sun kai kaka gida a daular Ghana, wasu suka yi kaka gida a daular Mali. Su waɗannan cikinsu aka samu Wangara da sun kasu kashi biyu, waɗannan musulmi, waɗannan arna. Musulmi suka yi dillancin musulunci zuwa ƙasa Hausa, arna suka yi dillancin addinin tsafi zuwa ƙasa Hausa kafin zuwan musulunci. Mu tsaya ma nan ga abin da shi Dr. Salisu Sani Tsafe ya rubuta. Ka karanta littafin da kyau, na san ka karanta, sorry Doctor, ka ƙara karanta kila don abin da katun naku da yawa sosai. So su dai waɗannan wurare tabbas a tarihi cewa nan ne asalin maguzanci, nan ne asalin arnanci da ake tunkawa da shi a ƙasa Hausa.
To yanzu a tambayar da nake so yi ma dan masani shi yanzu, ina gaskiya cewa asalin Tsahe daga shi Umaru Mayaƙi ne? Shin wa ma ya kawo garin Tsahe? Kai ka yarda da wanga tarihin?
A gaskiya wato ba zan yarda ba, domin an ka ci haka nan ma an rage matsahi kimar asalin kafuwa.
To.
Yes, don na gaya maka ai ko shi mai girma Santurakin Tsafe me yace da an ka bakka shi mayaƙi takarda daga Katsina aka ce ya zo ina?
Ya zo nan Kwatarkwashi.
To sai ya ce mi ya mulke su suwa?
Kaga ya isko mutane kenan.
Ya isko mutane. Question, suwaye? Yaushe suka zo? Me addinin su? Me suke yi? Me ya kawo su? Kenan ba Umaru ma ba mayaƙin ba, cikon suna ne Mayaƙi Gemun Dodo. Mayaƙi Gemun Dodo.
Shi ne cikakken suna ne. Ka duba akwai wani Salisu Sadi Tsafe. Abinda sa nake tsaya ga Salisu Sadi Tsafe saboda shi kuma shi ne dan wurin.
Shi ne tarihi Ɗan garin Jai.
Akwai na kafi ne, akwai na baya ne. Kenan mun yadda ni da kai ba mayaƙi ya kafa Tsafe ba, sorry, Kwatarkwashi, don ya iske mutane ya mulke su. Jagoran Doto me an ka ce? Ya mulke su, ya iske mutane wa kafa ta yaushe ta kafu. Za mu yi magana tiriyan tiriyan akan kafa 'Yan Doto.
To, masu kallon mu, kuna sauraren ɗan masanin Wonaka Alhaji Aliyu Rufai Gusau a cikin tattaunawa da muke yi na kuma wani bayani na bahasin da yake bai daga wani ɓangare na tarihin masarautar Tsafe da 'Yan Doto da kuma masarautar Gusau, bisa tattaunawa da mun kai da Santurakin Tsafe Alhaji Suraju Sani, raddin da ya maidawa Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa akan rikita-rikitar da ake na yunkurin kirkirowa da masarautar 'Yan Doton Daji. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Alhaji Aliyu Rufa'i Gusau, dan masanin Wonaka, a cikin shirin namu, inda yake bayani akan wani tarihi mabambanci wanda ke bai akan kahuwan masarautar Tsafe da kuma dangantakarta da Yandoton Daji da ma wani ɓangare na tarihin masarautar Gusau. Cikin bayanan da yake bai akan raddin da Suraju Sani Santurakin Tsafe ya maida wa Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Allah ya taimake ka, muna so yanzu ka ba mu gundadi. Wai meye asalin kahuwar Yandoton Daji?
Rafi, ka ce Yandoto, yanzu ka ce Yandoton Daji. Wacce kake so a yi magana a
Sorry, Yandoto. To, an yanzu mun ce to meye asalin kahuwar Yandoto?
To don me ka ji Yandoton Daji?
To, Yandoton Daji.
Ah, to akwai bambanci tsakanin Yandoto da Yandoton Daji.
To, mu tahi.
To kafin mu je ga maganar kafuwa, ana magana ne akan Yandoto, ba Yandoton Daji ba.
Magana Yandoto ake yi.
Yandoto, garin Yandoto.
Ita shi garin na
To wanda an ka sani da suna Yandoto, ba Yandoton Daji ba. Madogarar tarihi ba su ba da takamaiman lokacin da ya kafu ba. Dr. Habibu Alhassan, 1987, marigayi, Allah gafarta mashi, ya rubuta fefa mai take "Su wane ne malaman Yandoto?" Ya yi bayani a kai cewa ita Yandoton nan, abin da ake cewa shine tana cikin garuruwa 70 da suka bayyana bayan ƙasa bayan ruwan dufana. Gari 70. Kasa abin da ake cewa duniya gaba ɗaya cike cike da ruwa da aka kwaranye, the oldest continent on earth shine African continent. Kila kun masu tarihi daga nan ne masomin tarihin ku.
Da nan.
Wannan magana wadda Dr. Habibu Alhassan ya kawo 1987 a wannan takarda mai suna "Tsafi garin Yan Doto", sorry, "Suwaye malamai Yan Doto", mun bi diddiginta, sai muka iske marubuci littafin tarihin Madinatu Dimashq, Muhammad Abul Qasim. Littafi ne volume 97 akan tarihin garin Dimashku. Sifili na farko, shahi na biyu, ya ce wanda ke substantiation wannan magana ta cewa bayan ruwan dufana 'Yan Dotuna cikin gari 70 da sun ka bayyana bayan ƙasa. Abul Qasim ya ce bayan kwaranyewa ruwan dufana akwai garuruwa da suka bayyana a duniya. Ya ce akwai birnin Babila, akwai birnin Herran, akwai kuma birnin Dimashku. In ka ɗauko wannan ka haɗa, akwai birnin Yandoto, akwai birnin Yandoto. Wannan shine tarihin da muke da shi na uwa da kakanni na kunne ya gani kaka. Ya ishe ka yadda da wannan tarihi cewa 'Yan Doton nan har ana cewa an yi daular musulunci ta Alibawa Sharifai. Akwai kabarin Malam Yahaya na nan, Malam Nasiru Kabara Ya yi lokacin da akai-akai, shekara-shekara, shina zuwa wurin ya ziyarci wannan kabari. Malam Yahaya, jikan Imamu Ali ta wajen ɗansa Husaini, shi ya zo da mazhabin Malikiya a Yandoto. Duk littafin da aka rubuta wanda ba su da suna, na ji mai girma Santuraki yana ta wadin Kurɗabi, Kurɗabi sun yi haka. Su duk littafin da kaga an rubuta su baru wane ne su wane ne wanda babu sunan marubuci ɗin nan, ka karanta paper Dr. Habibu Alhassan. Shi yasa ta shahara. Shi yasa kace gani idan ana maganar maguzanci ma, saboda zaman Yandoto tsohon gari wanda ba a iya tracing tarihin ta na farko, sai dai a yi maganar Tsafe, a yi maganar Kwatarkwashi, a yi maganar Kanoma, according to Salisu Sadi Tsafe. Waɗannan su ne tuwasu na tsahin arnanci na gargajiya a ƙasa Hausa kafin zuwan musulunci, inda ake da baƙaƙen aljannu, baƙaƙen iskoki. Sannan akwai cibiyar fararen aljannu, akwai Salisu Sadi Tsafe, waɗanda suke su musulmi ne, da birnin Sokoto, da birnin Ɗunɗaye, da birnin Bodinga. Da Shan Usmanu ya bayyana ma fararen iskokin nan abokansu ne, sun yi hudda da su, suna zama, suna karatu, suna tattaunawa, suna kuma taimakon su ga harkar jihadi. Yandoto kenan. Amma marasa tarihi sun yi ƙoƙarin bayyana lokacin da an kaɗan abin nan. To amma dai a taƙaice kuma ita Yandoton tana da mazauni uku. Nan idan za ka Zariya, kafin ka cimma Yandoton Daji, wacce Yandoton Daji ce, nan hannunka na dama za a ga wasu tsaunuka na an kai Yandoto. Farkon zama suna ce mata Yandoto birni. Matsalar wurin zama, archaeological problems da ake so da abun nan, erosion da waye da waye da ake samu, yasa sun ka matsa gabas kaɗan, sun kai sabon birni da suna Yandoto Ramo ko kuma Yandoto Kyasuwa. Nan Yandoto Kyasuwa na an kai duk abin da an kai na jihadi a zamanin da an kai jihadi 1806. Ita ce ta fashe, babu Yandoto yanzu. Za mu zo a kai. Ita Yandoton Daji ta yanzu tun ga Fulani masu jihadi, according to Salisu Sadi Tsafe. Fulani da suka taho, duk inda suke ɗabi'a su ba su zama cakuɗe da kaɗo.
Sai su tsabbace.
Sai wasu taɓa su har yau bahilla ce tunga ake yi. According to Salisu Sadi Tsafe, wannan tunga ta Hillani wadda a gabas, wadda a Yandoton Daji yanzu, ita ce ta ci gaba da zama Yandoton Daji, ta zan developed, amma babu Yandoto. Yandoto wadda ba a san lokacin tahuwarta ba ta kawo ƙarshe 1806.
Bayan
Bayan Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya fasa. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello tare da wa? Wannan wata gaba ce babba. Ya aka yi ta wace? Ka koma 1979, according to Dr. Yusuf Bala Usman edited kuntunkumin littafin da suka yi na Sokoto Seminar Papers mai suna ne Of Sokoto Caliphate.
Stories in the History of Sokoto.
Thank you very much. According to Professor Ismail Balogun, ya da paper ciki, na san kasanta. Abin da ke ga mana cewa daga Sifawa, inda Shehu Usmanu yake zaune, ya umarci Umaru Dallaji Korau da cewa a kira taro na masu jihadi malaman gabas. Ka sani, na sani, Sokoto ba ta da Central Army, amma idan za a yi wani expedition to za akan gayyato. Ya ce za a yi meeting. Meeting ɗin bai faru ba a lokacin, aka ɗan ɗauki abun nan. Ya sake kira, shi bai samu ya zo ba. Shi wasu ma sai turo Muhammadu Bello. Ina aka yi wannan taro? Kafi ni sani. A gada ta ƙasar Bungudu, a masallacin wa? Dambu Hawal, Malam Dambu Hawal. According to Dr.
Kabarin shi ma ina ji.
Dr. Sanusi Shehu Zalat, kila ka san shi.
Sanusi dan Makwabci.
Zalat. Sanusi dan ba kundin digirin sa na biyu mai suna mai The Yandoto Factor in the History of Hausaland, zo a slightly modified nan daga baya.
An gyaggyara.
Da aka yi wannan meeting, duk wanda adda su Bauchi, su Kano, su waye sun zo. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a cikin Infaqul Maisuri, shahi na 138 zuwa 139, ya gaya mana yadda wannan meeting ya wakana. Sarkin Kano Suleiman na an ka naɗa shi. Shi yasa irin su Adam Muhammad Fika a littafin sa mai suna The Kano Civil War and the British Overrule 18 waye 1940 yake stroking 1806 or 1807. A nan masallacin Malam Dambu Hawal, a wannan meeting da aka yi a Gada, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a nan ya naɗa Sarkin Kano Suleiman Dabo. Ya taho wannan yaƙi da mutane ne, shi an ba da tutar. Da an ka ƙare aka ce mi Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ce sun faɗa ce tashi kai mai huɗu ba ka waɗa mai yadda ake sarautar musulunci. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya ce ga lokacin Malam Suleimanu Dabo ya zo ga mutane da mutanen shi dabra da sun yi nasara a Kano, fa amartu lahum al-faqih al-adila, nan naɗa masu faqihi adili, shine Suleimanu sarkin Kano. Yake cewa Suleiman Daneji ko Suleimanu Dabo.
Duk wannan muna maka shimfiɗa akan abin da ya faru akan Yandoto 1806. Aka gama meeting, mai suka tattauna? Muhammad Bello ya gaya musu abin da an saƙon Shehu Usmanu. Is there written shahi 138 139 Infaqul Maisuri. Idan ba ka da na Larabci, ka duba translation na Mr. Hesketh.
Ƙwarai ku.
Daga nan aka yi kwamba. Na gaya maka mutanen Kano na ciki, mutanen Bauchi, waye mai sau, duk waɗannan nan da shi sarkin musulmi Muhammad Bello da Sambo ɗan Ashifa da Malam Umaru da shi Dan Bahawal an ka tasan ma Yandoto. Ka koma a cikin Sokoto Seminar Papers ɗin nan, ka karanta paper Dr. Garba na Dama Urbanization in Sokoto Caliphate, ya gaya maka dalili. Bayan an yi jihadi, an yi nasara ko ina, masu jihadi suna ganin sun ci ƙasa, an zanna lafiya. Me ya faru? Tawaye. Kuma tawayen nan ina ake instigating nashi? A Yandoto, saboda Yandoto ana jin maganarsu, manyan mutane ne, manyan malamai ne, shehu ya yi karatu wurin, wani waye ya zauna wurin, za ga jerin malamai Yandoto. To sai suke kalubalantar masu jihadi cewa abin da suke ba kan hanya shike ba, har suka fara instigating mutane ana masu tawaye.
Wannan na Satiru da aka yi da
Satiru nan baya baya aka yi na Satiru, exactly similar to that. Shi kenan na dama ya ce to masu jihadi suka gama gane idan ba a ɗauki mataki akan Yandoto, murna za ta koma ciki, murna za ta koma ciki. Kahin haka wannan mataki, Shehu Usmanu ya rubuta Wasiƙatul Ihwan. Wa rubuta ta? Malam Abdullahi Gwandu, zuwa ga malaman Yandoto, abin da ke faruwa, ku zo mu abin nan, tunda dai Allah ya sa ƙasa ta koma hannunmu bayan yaƙin tafkin Kwato. Me ya faru? Ka koma ga Professor Aliyu Muhammad Bunza, littafin sa mai suna Gadon Feda Al'ada, shafi na 47. Me ke faruwa? Da wannan takarda ta zo, aka iske babban malami wanda shi ne limami jagoran mutanen Yandoto a lokacin, ga takardar shehu ya ce ku zo ku yi mubaya'a domin Allah ya ba su ƙasa. Me ya faru? Kila ka karanta, na yi da ka karanta. Sai suka ce ka je ka gaya mashi. Sorry, kafin nan malamin sai ya sa hannu ya bugi buzunai, sai zauren ya tashi saboda duk wanda a ciki. According to Professor Ali Muhammad Bunza, tsafi wannan Gadon Feda Al'ada, haɗa sako fa, ka je ka gaya musu su naɗa ƙasar su mazauna akan ƙasar Allah. Shi irin wannan asiri ana ce mashi gaba, sananne ne a ƙasar Hausa. Akwai wanda ake dafa bango a tsaga a wuce, akwai wanda waye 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 waye, akwai na arna, akwai na musulmi. To me zai biyo baya? Kaga ba su abin nan ba. So da aka sai magana ɗauki. To shi a genesis na wannan meeting da aka yi a Gada a masallacin Malam Dan Bahawal, gidan nanan, masallacin nanan, familin nanan.
Har kabarin shi akwai wurin.
Thank you. Da ni da shi let Dr. Sanusi Lat mun yi aiki akan wani abin nan, rubuce-rubuce da ya buga a Daily Trust nasu. To da aka zo aka tashi, ina aka tafi? Masu jihadin nan gaba ɗayansu ba su faɗa shi faɗaya ba. Suka yi sansani a tsohon garin Mada, according to magajin Mada na yanzu, Malam Sama'ila, according to sarkin musulmi Muhammad Bello Infaqul Maisuri. Suka sansanin a ba abin a tsohon garin Mada. Sarkin musulmi Muhammad Bello ya ce ma Malam Sambo Modibbo, mutanen da yan uwanka ne. According to sarkin musulmi Muhammad Bello Infaqul Maisuri, ka je ka gaya musu ba yaƙi mun ka zo ba. Abinda mun ka zo shine munazara ta ilimi, abinda ake cewa debate. Tunda su malamai ne, su taho mu yi magana da su. In su an bisa gaskiya, mu ba abin da muke mu bi su. In mu an bisa gaskiya, su ba abin da suke su bi mu. Yana nan categorically stated a cikin Infaqul Maisuri. Ka san ansa da sun ka bayar dan abin da bai daɗi ba. Malam Sambo ya dawo ya mai da gami. Daga nan an ka ɗauki akan su tsakanin azhar da la'asar. Ba ni faɗa ba, sarkin musulmi Muhammad Bello aka ci su da yaƙi, Yandoto ta watsi. Daga nan an ka rufe babin Yandoto. Shi yasa 'yan ɗaki.
Professor Aminu.
Professor waye?
Aminu Isa ka 'yan ɗaki, malami na.
'Yan ɗaki, malamin ka ne.
Shi ya duba ne.
Ya yi rubutu a wani littafi da aka rubuta shi ma compendium ne na papers akan history of learning, wane ne wane ne in Katsina, menene menene. Duk wanda zai rubutu akan Yandoto, idan bai san makamatsiyar ba, to ba shi da sources. Don mi? Domin an yi burning nata into ashes. Matsalar yaƙi ce. Ka karanta rubuce-rubucen da aka yi tsakanin Muhammad Bello da sarkin Borno da Shehun Borno Muhammad Al-Amin aka wani. Tun daga lokacin an ka rufe chapter Yandoto, sai da Yandoton Daji. Kuma Yandoton Daji na za mu zo a kai, Fulani kakannin mu suna kafata.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, mun da mu shiga zango na ƙarshe. Shirin mu ne Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Alhaji Aliyu Rufa'i Gusau, wato a ɗan masanin Wonaka, a cikin wannan tattaunawa da muke yi da kuma bahasi na wani kalar tarihi da ke ba mu akan masarautar Tsafe, dangantakarta da 'yan doton daji, da kuma dambalor da ake yi tsakanin dangantakar 'yan doton daji da masarautar Gusau. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin namu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma shiri ne wanda muke karɓar bakuncin Alhaji Aliyu Rufa'i Gusau, dan masanin Wonaka, a cikin bayani da yake mana na nashi nau'in tarihi na kahuwar 'yan doto, bambancin 'yan doto da 'yan doton daji, dangantakar da ta masarautar Tsafe ko kuma Gusau. So yi tambayi ki kamin in mai tambaya ta ƙarshe mu rufe.
Allah ya taimake ka.
Allah shi taimake ki.
Ina makomar 'yan doton daji, kuma ina za mu ta'allaka ta da shi, Gusau ko Tsafe?
To, abinda zan ce anan, makomar 'yan doton daji ita ce inda duk gwamnati ta kaita. Dalili na shine, Allah ya kamo wani sabon zamani, Bature ya zo da sabon canje-canje, doka ake bi. Yau in gwamna ya ce ya yi kaza, yana da wannan dama, na riga na yi bayani. Amma idan za a bi tarihi, 'yan doton daji ba 'yan doto ba wadda ta ƙare 1806, ba a san lokacin faruwarta ba, amma ta ƙare 1806. 'Yan doton daji mallakar 'ya'yan sarautar Gusau ce, mallakar masarautar Gusau ce. Dalili kuwa, kakanninsu na kafata Fulani. Ina ganin mutanen Tsafe ba Fulani ba ne.
Ba Fulani ba ne.
Amma kila akwai Fulani baki.
Ba a rasa Fulani.
Amma su masu jayayyar ba Fulani ne ba.
Katsinawa ne.
Katsinawa ne. Sauran abin nan can ya rage, amma da ita 'yan doton daji jinsin Fulani biyu na kafata, da Fulani 'yan dotawa da Fulani Ashafawa, su na kafa garin 'yan doton daji ƙarƙashin jagorancin Alhaji Umaru da kuma Malam Ashafa, kakan Sambaɗan Ashafa. Wannan ina gaya maka according to malaman tarihi kaf, ban ɗabe ma guda ba. A taƙaice, karka je da nisa, domin duk maganar da muka yi akan Tsafe mun yi ƙoƙarin tsai da ita akan rubutun Dr. Salisu Sadi Tsafe. Ba wani kafi nai, ba wani baya ne ban gani ba, sai wasu 'yan takardu na shekaran jiya da an ka ce an haɗa, wanda naji ya ambace su, ina ganin ko warka biyar ce ko uku, wai har an ka taro an ka lanci an ka ce wai tarihin ko wane ne sarkin wane ne doto bin nan dai, amma dai babu wani suna kafa birnin Yandoto, kuma duk wanda ya zo ya zanna nan sun riga shi wuri birnin Yandoton daji. Saboda haka mallaka su ce, kuma su adda cikakkar dama historically ta claiming nata. Abinda an kuma sai abinda gwamnati ta yi. Ina ganin na baki ansa, hajiya. Yawwa.
To yanzu a mai girma dan masanin Wonaka, yanzu idan ana son a kai ƙarshen wannan matsalar, distinguished Senator Kabiru Marafa yanzu yana yunkurin ganin cewa a ƙirƙiro masarautar 'yan doton daji, kuma bisa nashi hujjoji abun yana gaban majalisa. Kai ka goyi bayan ƙirƙirowa da masarautar 'yan doton daji? Kuma ga asalan na tarihi, kana ganin 'yan doton daji ta cancanci a bata masarauta emirate?
A matsayinta ta cancanta ƙwarai.
Hujja.
Domin akwai masarautun da ba su kai ta ba a Zamfara.
Tarihi ko asali?
A tarihi da asali akwai su, a ce wuri kaza, wuri kaza. Ai ka ji abin da na gaya maka yanzu. Misali, garuruwan da sun ka kafu kahin jihadi, bayan jihadi, suna da 'yan doton daji ta kafu kahin jihadi. An yi kabin wasu wurare, an ce Masarauta ce. Shi yasa na shimfiɗa akan cewa dukansu da masu jayayya a yi da masu jayayya ka a yi, kamata ya yi su koma ga gwamnati, don gwamnati ita adda wuƙa da nama. Zamfara abin da muke da shi emir nawa?
17.
17. Lokacin gamar nawa a gare mu?
14.
14. Akwai inda ake da emir biyu. To mi don an yi masarautar Yandoto? Idan yau gwamna ga damar da doka ta bashi ya ce ya mai da kowane gari masarauta a Zamfara, akwai mai ce mashi a'a?
Eh, to amma ka san Jayayyar da mutane ke shine idan aka ba da dama irin wannan, to tana sanadiyya ta ruguza tarihi.
Misali da nake maka. To tun yaushe ka karanci tarihi, ka koma ga Karl Marx, maganar dialectical abin nan, historical Yau abin yawa dialectical materialism.
Dialectical.
Ai mai tsoron aradu shi tuka horma. In ba da irin wangar rikicin ba ana yin Zamfara ba ka an kai ba.
So kai kana mai ra'ayin a ta yin masarautun?
Ba shi nake nufi ba, ina mai da abin ne ga gwamnati. Ya danganta mai gwamnati ke so. Yanzu ba tashi tashi hankula ake yi ba a Zamfara. Jiya ka ce kun dawo wajen hira da wani abin shugaban tsaro, abin da ake so ne ba shi yana faruwa ba, amma kana hana wani abu ya faru domin Allah shi kawo wani abu. Kada ka manta cewa ba yadda ba a yi ba kar a yi jihar Zamfara. Shekara 40 ana biɗar jihar Zamfara ba a yi ba, sai lokacin da Allah ya kawo wani sanadi an kai jihar Zamfara. Kuma ba yadda ba a yi ba idan an yi jihar Zamfara kada a ajiye da kwata a Gusau, amma an ka aje a Gusau. Za mu zo wannan akan tarihin musulunci.
Gaskiya za mu sake gaito ka.
Za mu zo wannan, za mu zo, amma ni a ra'ayina shine tabbas 'yan doto ta daji ba 'yan doto wadda ta ƙare 1806 ba, babu wanda adda haƙƙin claiming nata historically Sai masarautar Gusau gidan Sambo ɗan Ashifa.
sai masarautar.
Idan rikici ya yi rikici, mu koma Sokoto. Mai gaba sarkin musulmi na nan, wazirin Sokoto Professor Sambo Wali yana nan, sun san kowa su da ƙasa, domin mu ba mu da alfaharin da wata gidan Shehu Usmanu. Sambo ɗan Ashifa almajirin Shehu Usmanu ne. Ba mu da girma, ba mu da wani mutunci da ɗaukaka sai na gidan Shehu Usmanu. Iya sarkin musulmi ya ce mu kwashe kayan mu mu koma Sokoto, sai mu koma mu bari don biyayya, domin mu baya da tsakanin shi da kakanninmu shine filman shaɗi wal makrahi. Suna da sai a koma gare su a ji ya bai abinda Bature ya yi bai kai ƙarshen wula'a tsakanin masarautunmu ba da Sokoto.
daular musulmi daular
Hayo sarkin musulmi shi a sarkin musulmi.
Ƙwarai.
Shi yasa muke cewa a iya lurawa abin, a iya lura a bambance tsakanin tsakuwa da mi ake cewa, sannan yan ana gar hidda uwa ake yi, sannan a ga tarihi. Na ji daɗi ƙwarai da mai girma Santura ke ce ya je gidan tarihi, ya je ina, amma ina sa ran bai zanna da Farfesa Kabiru Sulaiman Tsafe ba. Da sun zana da bai wannan magana ba.
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa wadda muka share tsawon awa ɗaya cur muna tattaunawa da mai girma ɗan masanin Wonaka Alhaji Aliyu Rufa'i Gusau akan wani ɓangare na tarihi wanda ya dace ya zo ya bai domin yi ma al'umma bayani akan asalin miye ake nufi, miye bambanta 'yan doto da 'yan doton daji, kuma dangantakar Tsafe, masarautar Tsafe da 'yan doto, da kuma dangantakar masarautar 'yan Gusau da 'yan doton daji. Mai girma dan masanin Wonaka, muna godiya, tare da fatar kila wannan tarihi naka ba zai jawo wani raddin ba kuma Tarihi naka ba zai jawo, domin muna tunanin Santuraki
Tarihi ba tarihi ba. yawa. Magabata na su ne tarihi.
To tarihi, idan Santuraki ji ka, akwai yiwuwar Allah ya tsare kila zai dawo nan idan akwai abubuwan da bai gamsu da su ba.
Ai to bashi na ne.
To babu damuwa, tun da shi ma dan Gusau ne. A madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo a kwatu na waya kuni, Anas Sani Anka tare da abokiyar gabatarwa ta nake ce muku ma'assalam.
Aisha Usman.
Thank you very much.